لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله. Da wannan safiya ta Lahadi 26 ga watan Jumadal Ula, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta daidai da 10 ga watan 1 na miladiya 2021. Muna cikin wannan littafi na Ruhul Adabi, wanda muke duba wannan sharhi na Maramun Nukhabi fi Tahsil Ruhul Adabi. Muna dai cikin inda Maulana Shehul Islami yake umartar duk wani musulmi, musamman ɗan ɗariƙar Tijaniya, ya dawwama cikin abubuwan da za su kankare masa zunubai, tun daga baiti na 88 zuwa baiti na 91 da muke cikinsa a yanzu, inda Shehul Islami yake faɗa daga baiti na 88: wadum ala mukaffiratiz zambi akaduha salatu hadha al-qutubi منها المسبحات صبحا ومساء حكاية الأذان أيضا ذات أنواع أذكار أتر في المذهب صلاتنا على الرفيع المنصب صلاة تسبيح وتسبيح كذا تدبر القرآن رأي المأخذا. To waɗannan baitoci mun fassara su cikin abin da yake kankarewa bawa zunubi. Mun tattauna akan salatu tasbihi, mun tattauna akan tasbihi da kala-kalarsa da hadisansa. Yanzu muna cikin inda Maulana Shehul Islam ya ce abin da yake kankare zunubai tadabburul Qur'an, wato tadabburi a cikin Alqur'ani, karanta shi da tartilinsa da tadabburi, sannan a samu samaratul Qur'an. To karatutuka sun koro a jiya, za mu ɗora cikin inda ake nazzama musulmi cikin nutsuwa cikin karatun Alƙur'ani. Kada musulmi ya kallafa wa kansa saurin da ba haka yake ba, ya karatu, ya tajawidi, ya tartili, ya tadabburi, to sai ya samu abin da ake nema a cikin Alƙur'ani. To cikin haka mun koro magana musamman Abi Hamza yake cewa na tambayi Abdullahi dan Abbas, ni ina da saurin karatu ƙwarai kuma ina karanta Alƙur'ani a kwana uku. Abdullahi dan Abbas ba wai hana shi ba, ana nufin kai kar ka kallafa kanka saurin da ba za ka gane ba. To sai Abdullahi dan Abbas yake nuna yin karatun Alƙur'ani a nitse da kyautata shi da kyautata harufansa da fahimtar me Ƙur'anin yake faɗa, mecece hikimomin Ubangiji a ciki. Sai ya ce to ni ko kaga wato yake cewa wa inni la qara'ul qur'ana fi salatin, ina karanta alqur'ani a kwana uku, inji shi Abi Hamza. Faqala, sai Abdullahi dan Abbas ya ce ni kuwa li ana qara al-baqara, in karanci suratul baqara kadai, in karanci suratul baqara a kwana uku, saboda in kai in kawo in nutsu a ciki in san me nake faɗa, ba ba qur'ani duka ba, baqara warattuluha, in jera ta, fa udabbiruha, in tadbiri cikin me take faɗa, menene hikimomin Ubangiji, khairun ni yafi mun alhairi min an aqra a kamata ulu, da a ce in ce na sauƙi qur'ani a kwana uku. To jiya dai mun yi bayanai da yawa dangane da matakai na yan baiwa, matakai na fifitawa ta ɗan adam da Allah tabaraka wa ta'ala yake fifita wasu akan wasu. Inda za mu ɗora a yau, wa inda Abi Dawud min ɗariƙin ukhra an Abi Hamzata qultu li ibn Abbasin radiyallahu anhuma inni rajulun sari'ul qira'a inni la qara'ul qur'ana fi lailatin. Kaga magana kenan, ba ma a kwana uku ba. Tambaya yake dangane da malaman qur'anin sahabbai, sai yake tambayarsa wato ruwaya ta Abu Dawuda ta wata hanya daban daga Abi Hamza yake cewa na tambayi Abdullahi dan Abbas cewa ni mutum ne mai saurin karatu, Ni ina soke Alƙur'ani ma duk dare. Kaga abin da yawa kenan. Ana cikin bayan Allah mun yi bayani jiya. Duk wanda ya nemi karatun jiya dai an riga an gama faɗin matakai na bayan Allah a wajen karatun Ƙur'ani. In baka kai baka tsaya a matsayinka. Yawwa, in baka kai matsayin masu baiwa irin wannan ba, tsaya a matsayinka ka karanta a nitse, ka fahimci abin da ake karatun, ka fahimci ma'anonin karatun. Shi ya ce yana karanta Alƙur'ani a dare ɗaya. Sai Abdullahi dan Abbas ya ce, la an aqra'a suratan, to ni kuma kaga ni a fahimta ta ko a matsayina in karanci sura ɗaya ma a habbu ilayya ta bi mun in tsaya in karanci sura ɗaya, in yi tajwidinta, in yi tartilinta, in yi tadabburinta, in na fahimta to ni ya fi mun. Kaga ba hana shi ba, ana aje ka ne a naka matsayin. Ya ce in kunta labudda fa'ilan, to ni da abin da nake umartar ka, idan ya zama ba makawa dole sai ka yi haka, faƙara suratan, ka karanci faƙara ƙira'atan, ka yi karatu, karatun da tusmi'u ha uzuneka, za ka ji yadda kunnuwanka wannan karatun, wayu iha qalbuka, zuciyarka ta kiyaye ta fahimta. Dai mazmunin karatun har yanzu dai ana nufin kai yaya matsayinka yake a karatu, yaya matsayinka yake a tajawidin, yaya matsayinka yake a tartilin, yaya matsayinka yake a tadabburi. Sai ka bi a hankali kake ganewa. Kuma wannan in an yi tazayili, an yi dajiya, hatta a lazumin nan da muke yi na safe da yamma da wazifa, me na saurin da ina za ka? Ai da yawa wasu kan fa ba su gane me suke faɗa ba. In ka shiga ana wazifar nan wala ba za ka iya bi ba, fa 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 tun a zo cikin jawara ka rasa me ake faɗa. To abin da ake nufi, ka yi a nitse duk abin da za ka yi, abin da yake na auradi ne ko na karatu, ka yi ka gane me kake faɗa. In ma ka gama babu inda za ka je. Yawa yanzu idan mutum ya ce to ya kallafa a kansa shi ma duk kullum sai ya sauka, ko kullum sai ya sauka biyu, kuma matsayinsa ba naka ba ne, ya zo fa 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 fa, to in ka sauke dai dawowa za ka yi, ba dai mutuwa za ka yi ba. In ma ka gama dai koma baya, in ma ka gama dai shi karatun ibada ne ai. In ma ka saukan da ya dawo, in kuma lissafi za ka yi, ai na yi sauka dubu kaza, to wa kake wa ba Allah ba? To in kai sura ɗaya ya ce ya baka ladan sauka dubun, sai me? In daidai shi kake. Da shi sa abin da ake nunawa a nan, kada mutum yake kallafa wa kansa sauri a ibada. Hatta lazumin nan yanzu wani da ya zauna da an yi la'asarin kuna tare da shi minti 5 10 sai ga ya gama lazimi. Wala ba zan iya ba, ba an da sauri ni. In dai salatul fati da ce wadda na sani a lazimi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fati lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Sai yanzu ne ɗaya a ce sai kai 100 bayan istighfari 100, sai kai wannan 100 sannan la ilaha illallah 100. Amma wani a cikin minti 5 7 10 har an gama lazimi, sai in ce manya. A to wani manya kenan. A baya ma muna ganin waɗanda carbin kawai suke riƙa zar zar zar, ka rasa ko me ake faɗa. Ni dai wallahi ban san wannan a dariƙa ba. Na taɓa tambayar shi Malam Inuwa Madabo, Allah ya masa rahama, na ce ina ganin wasu suna yin lazimi cikin sauri, ce ka yi yanda ka iya, tafi a hankali, tafi a hankali. To da yawa muna ganin wani idan ya ɗauki carbin ma ya mai da shi abin wasa, har zar zar zar. Shine nake cewa to ni wannan saurin kake nima ba sai in kama daga ladan zuwa ladan ba, ni ka saurin. To abin duk ba na sauri ba ne, ba na neman gwaninta ba ne, can akai fa dan Allah za a yi. In ku dan Allah za ka yi, to wa za ka burge? Yau ba wanda za ka burge. Jin ikhlasi ake nema, shine mai wahala. To a karatun Alƙur'anin haka ake da buƙata ka yi a nitse. Yanzu kwanan can nake jin wata mazaba malam an ce wani da ya kama wai sai da ya wajen izibi 30 bai ajiye ba. Ba za ka san me yake faɗa ba, gwaninta ce nan wai. To yanzu sahabbai su zo su sami irin wannan ba sai su daki mutum ba, su ce ya daina manzan Allah mu'jiza. Ka bi a nitsi kana karantawa, kana jin me kake faɗa, aya bayan aya, waƙafi bayan waƙafi. Wannan shine abun nema yan uwa. Amma bai kore kuma waccan baiwa da aka faɗa ba ta bayan Allah ba fa.
Eh, shi kaga Abdullahi dan Abbas abin da yake ta ƙoƙari ya dora mu akai kenan. Waye Abdullahi dan Abbas? Ka san shi, sahabin Annabi ne, kuma masanin Qur'anin ne, tafsiri ne da shi. Akwai tafsiri ba ne Ibn Abbas. Yace lana gara suratan ne, kaga a cikin dare ɗayan karanci sura, kaga suratan ya ce, kaga idan ya ce suratan, in dai suratan aka yi na kira, da suratul Baqara da suratul Kausar duk surori ne, tunda suratan ya ce, sai in karanci sura ɗaya cikin tadabburi da fahimta ya fi mun. Kaga zai iya ɗauka Baqara yake nufi, zai iya ɗauka Ali Imran yake nufi, zai iya ɗauka suratul Nisa yake nufi, zai iya ɗauka suratul Maida yake nufi, zai iya ɗauka suratul Nasr yake nufi idza jaa, zai iya ɗauka suratul Kausar yake nufi, inna atinakal kausar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka wal abtar. Suratul Asr, wal asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabri. Zai ce in karanci sura ɗaya in fahimce ta, ta ɗora na akan abin da yake samara, ya fi mun sauri, in ji Abdullahi dan Abbas. Ce habu ilayya, ya ce in ya zama kana da sauri to ka yi karatun da kunnanka zai dinga ji, zuciyarka za ta dinga kiyayewa. Shi yasa akwai karatun da akwai makarancin da manzo Allah ya ce ruba qaril qur'ani wal qur'ani yal'anuhu. Da yawa akwai wanda yana karatun Qur'anin ma kuma alqur'anin tsine masa yake, Allah ya kare mu. Allama Sheikh Muhammad Al-Hassan Ibn Ahmad Al-Qadim ya faɗa a cikin wannan ma'ana da wasu baitoci guda biyu, yake cewa qira'atul qur'ani bit tadabburi wal ju'i ma'a tabarru'in bis sahari qiyamu laylin wa majalisatu man qad salahu tajalu anil qalbi daran. Yace bari ka ji abubuwan da suke kankarewa bawa zinubai, suke ɗaga darajarsa a gurin Allah. Qira'atul qur'ani bit tadabburi, karanta alqur'ani da tadabburi, inda Allah ta yi afala tadabbaruna alqur'an walau kana min inda ghayri llahi lawajadu fihi ikhtilafan kaseera, ko afala tadabbaruna alqur'an am ala qulubin aqfaluha. Tadabburi kuma ƴan uwa, tadabburi ba baya yiwuwa sai mutum ya san fassara me yake faɗa galiban. Tadabburi cikin me Allah ya faɗa ayan nan, wace iriyar gwaninta aka zuba a ciki, wani irin mandiki ne a ciki, wani irin balaga ne a ciki, wani irin na'u ne a ciki, wani irin tauhidi ne a ciki, wani irin sira ce a ciki, me ake nufi tadabburi. Shi yasa karatun wanda yake tadabburi magana ta gaskiya baya sauri. A dai halitta irin ta ɗan adam ta gama gari, karatun wanda zai tadabburi cikin Qur'ani yana cikin tafiya ma wala Allah sai ga tsaya cak a karatun, kawai an tafi tunani kuma ana tunani akan ayar. Shine yake cewa karatun Alqur'ani da tadabburi wal ju'i da yunwa, wato cika ciki yana tafiyar da azanci gaskiyar magana. Yace to ai a baya Shehul Islam ya gaya ma jawi ma'ida ko lazim qiyamul layli jawi ma'ida akala halalu sirfi aidan udda. Wallahi ina jin ba ku kwana ku ba ko wani bawan Allah da ya kira daga wata jiha, daga jihohin da suke bin karatun nan, ya ce wallahi tun san da na tsinci karatun nan naka na Rula Adabi, magana qiyamul lailin nan da waɗannan abubuwa da ka faɗa, wallahi na ɗoru, na ɗoru, mun gode, mun gode, mun gode. Bai kwana uku ba. Kaga alhamdulillah da irin wannan hanyar ta sadarwa, da ba don wannan hanyoyi ba ta yana za ku haɗu daga wata jiha wallahi. To ya ce ma tabarru'in, tare da kaskantar da kai ga Allah, bisari a lokacin dare. In an ce sahar kamar lokacin sahur ake nufi, inda Allah ya faɗi mu'mini wa bil ashari hum yastaghfirun. Qiyamul layli, haka qiyamul layli wa majalisatun man qad salahu, da kuma ƙoƙarin ka je ka zama dan majalisar mutanen kirki. Duk yanda za ka zama dan majalisar mutanen kirki, jilsa ta zikirin Allah, jilsa ta karatun Qur'ani, jilsa ta gurin mutanen kirki, a nan rahamar Allah take zuba, a nan ne mala'iku suke zuwa suke cigiyar waɗannan su dinga cewa an musu gafara, Allah ya musu gafara. To ka nemi jilsa ta mutanen arziki. Tajlu anil qalbi daran, yin hakan suna kawar da tsatsa, suna kawar da aibobi daga zukata. To wannan shine baitin da ya kawo, baitukan da ya kawo guda biyu. Inna qira'atul qur'an, shi karatun alqur'ani, wato shi karatun Qur'ani ya kasu a bisa matakai guda huɗu. Shine abin da zai gaya ma.
Shi karatun Alkur'ani zallar karatu kurum, an koya mutum baki, ya san baki yana karantawa, to akwai wannan. To idan mutum ya ci gaba da karantawa, ya ci gaba da karantawa, ya ci gaba da karantawa, to daga nan zai samu matsayi ya zama miftahi ne, mabudi ne litartilihi, ga tartilinsa. Wa tartiluhu miftahu litadabburihi, tartilinsa kuma mabudi ne da tadabburi. Wa tadabburuhu samaratun shahiyatun min simarihi, amfani ne daga amfanin itatuwan Alkur'ani na sha'awa wanda zai kai wato ɗanɗanon abin da Alkur'ani ke nufi. Kaga a nan mataki-mataki ne, akwai wanda ƙira'a kurin yake yi, matsayinsa ƙira'a yake yi, ƙira'a yake yi. Daga nan ana so ya tafi tartili, daga nan ana so ya tafi tadabburi, daga nan sai ya samu samaratu. An gane ko? Yanzu idan mutum bai kai matsayin samaratu ba ɗinnan mataki aji na huɗu, shikenan sai daina karatun Qur'ani? A'a, ya ci gaba, ya ci gaba. Ko kuma mutum bai kai tartili ba sai ya daina karatun Qur'ani? A'a, ya ci gaba, ya ci gaba da karatu, ya ci gaba da karatu, ya dinga kyautatawa har ya zama yayi tartili. Daga nan sai ya samu tadabburi, daga nan sai ya samu samaratu. To duka Allah ya azurta mu da waɗannan matakai.
Amin.
Shine abin da yake gaya ma, tunda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa bil haqqi anzalnahu, da gaske fa muka saukar da shi, mun saukar da shi da gaskiya. Wa bil haqqi nazala, kuma ya sauka da gaskiya din. Wa ma arsalnaka, ba mu aiko ka ba ya Rasulullah, illa mubashiran, sai dai kai mai bishara ne da shiga aljanna ga wanda suka bi ka, wa nadhiran, mai gargaɗi da shiga wuta, kar a shiga wuta ga waɗanda suka zaba ma. Wa qur'anan, wannan alqur'ani faraqanahu, mun nashara shi a duniya, mun nashara shi, litaqra'ahu, dan ka karanta shi, ala nasu, ga mutane, ala mukusin, absa a sannu sannu, ala mukusin, ala tuda, kamar da muke karatu a jiya, a sannu sannu. Wa nazzalnahu tanzila, mun saukar da shi saukarwa a hankali a hankali a cikin shekara 23, kuma mun ci gaba da kare shi ila abadil abadi. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce warattilil qur'ana tartila, ka jeranto alqur'ani jerantawa, ba karatun sauri ba. Allah ya umarci manzo Allah. Mun ji a cikin bayani dangane da salatul laili ta manzan Allah cewa idan ya tsaya yana karatun alqur'ani, in ya zo ayat tasbihi da take cewa kaman wasabbihi bihamdi rabbika, to sai yayi tasbihin. In ya zo ayat da take nuna neman tsari, sai ya nemi tsarin. In ya zo ayat da take nuna roko, sai yayi roko din. Kuma karatu a nitse. An ji siffar karatun manzan Allah. Mai sharhin wannan littafi na Ruhul Adabi, wannan sharhi na Maramun Nukhabi, ya ci gaba da cewa wallazina yata'ajjaluna ila nihayati galiban, galiban ma duk mutanen da za a ga galibi sun kallafa wa kansu sauri a cikin Qur'ani, suna bin su a guje, galibinsu ta fito mu samaratu, galibinsu ba sa samun samaratul Qur'ani. Kuma gaskiya ne, galibin waɗanda suke kafa wa kansu sauri a guje a karatun Alƙur'ani, babu tartili, babu tadabiri, to gaskiya galibinsu ba sa samun ƙarfin ayar ta daki ruhinsu. Ita fa aya dukan ruhi take. Aya Alƙur'ani in ka tadabburanta za ta daki ruhinka. Shi yasa akwai matsayin da za ka kai mai tadabburin kai sai ka karanci kamar yadda manzo Allah ya ce duk mutumin da ya karanci harafi ɗaya a cikin Alƙur'ani yana da lada 10. Manzo Allah ya ce ba ina nufin alif lam mim harafi ɗaya ba, a'a, bari dai alifun harafi ne, lamun harafi ne, mimun harafi ne. To akwai wanda lada 10 nan shi in ya karanci harafi ɗayan lada 10,000 zai samu, saboda ƙarfin tartilinsa ko ƙarfin tadabburinsa ko ƙarfin samaratu da yake samu a ciki, ya danganta. Ya ce wa man fatahu samaratul Qur'an, wanda kwa karatunsa samaratul Qur'ani ya wuce shi, samaratul Qur'an al-azim, khasira dunya wal akhirah, zalika huwa al-khusran al-mubin. Kaga wanda yazo karatun Alqur'ani ya zamana ya gama rayuwarsa bai san samaratul Qur'ani ba, bai san ya karanci aya ta buge shi ta ƙara masa imani ba ko ta sa masa kuka ba, to wannan kaga yayi asara kuma. Allah ya kare mu. To malam abin da yake bayani kenan dangane da wannan baiti na 91 na Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala, wanda Manufarsa wajjahar da mu a Alƙur'ani. Su fa manufar waɗannan bayan Allah, kamar yadda Shehul Islam yake cewa walum matu qasdi fihi mu an asuqahum ila hadratil bar rahim ilahina. Al'ummar manzan Allah, manufata a cikin su in kora su zuwa halara Allah mai suna albar rahim. Ɗariƙa, kamar yadda muke faɗa a kullum, abin da ake kira ɗariƙa hanya, da a fassarar Larabci da sunan as-sunnatu da sunan at-tariqatu duka hanya suke nufi, hanya suke nufi. Saboda haka idan mutum ya da'awar ni ɗan ɗariƙa ne, to yana nufin shi fa mai aiki da sunnar manzan Allah ne. In aka ga baya aiki da sunnar manzan Allah, to ba sunnar ɗan ɗariƙa ba, sunansa kawai mai kirari ga kansa. To dangane da maganar Qur'ani ɗin nan, daman manufa Shehu kenan. Kaga shi mai wannan sharhin, ai kaga hadisai ya ɗebo da ayoyi na Alƙur'ani. Wannan littafin wanda Maulana Shehul Islam ya yi shi yana ɗan shekara 20 da motsi. To ba za ka gane wato himmar Shehu ta tura mutane zuwa ga ambatan Allah, karatun Alƙur'ani ta zai ba sai ka bi littattafansa. A ƙarƙashin wannan baiti za mu ta zayili ta cikin wannan littafi na Ruhul Adabi, a cikin wannan shari na Maramun Nukhabi, mu ga me Shehul Islami ya gaya mana a cikin littafin nan nasa wanda ya yi shi bayan shekarunsa 30 kuma. Ai ya yi littafi shine Kashiful Ilbas. A cikin Kashiful Ilbas na Shehul Islam, in ka koma yanzu karatunmu za mu ɗan yi tsokaci mu kalli wasu warƙoƙi kaɗan, saboda karatun Ruhul Adabi na wannan baiti na 91 ya koro mu cikin fahimtar ma'anar yawan zikiri, fahimtar ma'anar yawan karatun Alƙur'ani. Mu ga wasu warƙoƙi na Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu wanda ya yi magana a cikin littafin Kashiful Ilbas, wanda Kashiful Ilbas na lokacin da Shehu Ibrahim ya zo Najeriya da shi ya zo, malamanmu suka duba wannan littafi suka gano mai littafin na Allah ne, sai sun neme shi. Domin Shehul Islami sun haɗu da sarkin Kano Alhaji, wato Alhaji Abdullahi Bayero. Shehul Islami a lokacin bai wuce shekara 31 zuwa da biyu ba. To sun yi alkawari Shehul Islami ya zo nan Najeriya. Shehul Islami bai zo ba sai bayan shekara 10. Kaga Shehul Islami kenan ya zo nan Najeriya a lokacin ya kai shekara 40 kenan Shehul Islami. To da ya zo, ya zo da wannan littafi na Kashiful Ilbasi. To cikin Kashiful Ilbasi ɗin nan idan muka duba dai muna cikin wancan ma'anar baiti na 91. Salatu tasbihin wa tasbihin kaza tadabburul Qur'ani ra'il ma'a kaza. Idan muka duba wannan wanda yake nusukar hannunmu shafi na 63, kai mai ainihin Kashiful Ilbas ka iya ɗaukowa ko a yau ko a gobe ka duba, saboda za mu duba wasu wato turawa da Shehul Islam yake mana. Yana tura mu zuwa ga zikirin Allah, yana tura mu a karatun Alƙur'ani. Yace alfasal salisu, fasali na uku. Waɗannan warƙoƙi za mu duba su ne duka dai muna cikin Ruhul Adabi ɗin, wato Kashiful Ilbas ta cikin Ruhul Adabi ta cikin Maramun Nukhabi. Yace wa huwa al-fasl salisu min fusulil kitabi. Wannan fasali ne na uku daga cikin fasalan wannan littafi na Kashiful Ilbasi. Abin da zai yi magana a kai fil ijtima'i lizikiri, cikin haɗuwa a yi zikiri ko a zaune, musamman a zaune, a zaune, a zaune. Zaka ji hadisan suna nufin a zaune, a zaune, amma na tsayen ma yana nan. Inna fi khalqis samawati wal ardi waqtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila. Saboda haka akwai zikirin zaune, akwai na tsaye. Za ka ji hadisin yana cewa mala'iku suna neman majalisun zikir, gurin zaman da ake ambatan Allah. Ya ce to a cikin wannan fasali na uku zan yi magana akan haka. Wata ragibi fi qira'atil Qur'ani, ji Shehu, kaga mun dawo baitin kenan wancan, da kwadaitarwa a cikin yawan karatun Alqur'ani, wal istima'i laha, da kuma haɗuwa din ma ai karatun Alqur'ani a haɗu, kamar yadda na same ku ana rerawa gaba ɗaya. Shi kansa rerawar Shehul Islam zai magana a kansa, haɗuwa a dinga yi da murya ɗaya kamar yadda nake samun kullum. Fa aqulu, Shehul Islam ya ce to zan ci gaba, zan ce wa billahi tawfiq, gamdakatar a gurin Allah nake nema.
Allah ya datar da mu. Wa huwa al-hadi bi mannihi ila sawa'i tariq. Allah shine mai shiryawa ta bai wannan tasa zuwa wato tsakiyar kan hanya. Allah ya shiryar da mu a tsakiyar kan hanya, kar mu sauka, kar mu zauna, kar mu tsaya. Yace bari mu fara kawo wata magana ta Sheikh Umar al-Futi. Qala al-Allamatul Arif billahi hawari tariq, wato masanin nan, masanin Allah, hawariyawan ɗariƙa masu kare ta, Sheikh Umar bin Sa'id al-Futi. Sheikh Umar bin Sa'id, Sheikh Umar al-Futi kenan. Shine inda wani mai waƙa yake cewa fanima man ja'a bi nahwil futa laulahu kadal wurdu an ya futa. Muna mara balale farin ciki da wanda ya zo daga wajen nahawu, wajen garin nan na Futa Tor. Da ba dan shi ba da wurdin ma ya so ya bata. Dan shi ya zo ya daɗa jaddada lamari kafin zuwan Shehu Ibrahim. Yace to ya faɗa radiyallahu anhu kamar fi rimahi, kamar yadda ya zo a cikin rimahu littafinsa. Yace ilam, ka sani, annal ijtima'a lizikiri, shi haɗuwa a zikiri a ambaci Allah, musulmi ya sani a haɗu a ambaci Allah, habba alaihi shari'u, mai shari'a ya zaburar. In aka ce a shari'u farko Allah, in aka ce a shari'u in an yi ƙasa sai Rasulullah. To mai shari'a ya zaburar, waragaba fihi sallallahu alaihi wasallam, kuma manzon Allah ya kwadaitar a cikin yin zikiri. Wajara bihi amalu a'immatu tariqi, kuma ayyukan jagororin ɗariƙa ya gudana akan haɗuwa a zikiri, min ahalin lahi, daga ma'abota bin Allah, ayyukansu ya gudana sharqan wa gharban, gabacin duniya da yammaci, kudancin duniya da arewaci. Bari dai ba zan ma nisa ba, magana ba tawa ba ce, magana ta Allah ce, magana ta manzan Allah ce, in ji Sheikh Umar Al-Futi kenan, in ji Sheikh Ibrahim Inyas ta cikin wannan littafi na Kashiful Ilbas, inda muke wato ƙarin bayani cikin baitinsa na Ruhul Adabi, baiti ne 91. Yace ai Imam Bukhari ya fitar da hadisi, rawal Bukhari, kaji an dawo gida kenan, rawal Bukhari wa Muslimun wa Tirmidhi wa Nasa'i wa Ibn Majah wa ghayruhum marfu'an. Jama'a, yana da kyau mu karewa malaman mu godiya, Allah saka musu da alheri.
Amin.
Wanda bai san malaman yan dariƙa ba, mu sai mu gaya masa, mu almajiran yan dariƙa, mu a iya abin da muka sani, wallahi summa tallahi, ba abin da muka san suna ɗora mu akai sai Alƙur'ani da sunnar manzon Allah. Yanzu kaga abin da Umar Rubutu yake cewa, wannan abin da zamu faɗa, Imam Bukhari ya rawaita, Imam Muslim ya rawaita, Imam Tirmidhi ya rawaita, Imam Nasa'i ya rawaita, Ibn Majah ya rawaita, yace kai wa ghairuhum, da ma wasu su marfu'an, marfu'i ne. Manzan Allah ne yace Allah ya ce, kaga an yi gaba kenan. Manzan Allah ne yace Allah ya ce, to sai ina? Ai wa anna ila rabbikal muntaha. Yaqulu Allahu azza wa jalla, Allah yana faɗa, ana inda zanna abdi bi, ni ina nan gurin inda bawa na yake zato. Bawa na in ya tsammanin ni mai rahama ne, zan masa rahama. In ya tsammanin muna tare, muna tare. In ya ma riya ba shi sai ni, shi ne shikenan. Wa ana ma'ahu idza zakarani, ina tare da shi in ya ambace ni. Shi fa Allah.
Allahu akbar.
In ka so yanzu na sai zikirin ka, kai ma yanzu nan in ka so Allah sai ta zikirin ka. Yanzu na ce Allah, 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 sai aminu yana aminu, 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 aminu.
Allah.
Yau duk wanda yake so Allah ya zikirinsa, to ya zikirin Allah. Ita halara Allah ba ni in baka ce. Ka san Bahaushe ya ce ba ni in baka ita ce tanka. Wataƙila bai san tanka ba. Eh, tanka. Ko je ku nemo bayani tanka. Ba tankawa ba, ba tanka kalan ba, tanka. Eh, ku tafi karkara ku je ku koyo Hausa. Ba za mu fasara tankan nan ba. Kai ma mai saurare sai dai ka bugo wayan gaya ma tanka. Tanke ka ko? Bahaushe ya ce ba nan baka ita ce tanka. Kai dai baka san tanka ba. Tankawa? Ba tankawa ba. Allah baka san tanka ba. Eh, alhajin binni ne. Eh, bai san tanka ba.
Kuma bai san yanta ba.
Eh, kuma bai san yanta ba. To gaji wancan ya gano wai har da yanta, ga yanta ga tanka. Ya ƙara shigar da kai, to da yanta da tanka din sai ka haɗu ma haɗu a gaba.
Na'am.
Eh. Saboda haka ita halar Allah ba nan baka take. In ka ambaci Allah, Allah sai ambace ka. In ka manta da shi zai ƙyale ka.
La ilaha illallah.
Kuma ba wai dan ya manta da kai din wai bai san da kai ba, a kai ka manta amma shi zai ƙyale ka. Nasullaha fa nasiyahum.
Haka nasu Qur'ani ya ce, sun bar Allah sai Allah ya bar su cikin azaba. To ga hadisin dai, Allah ya ce fadhkuruni azkurkum, ko ba haka ba? Ai Qur'ani ne wannan. Ku ambace ni in ambace ku. Yanzu in ka ambace Allah, Allah sai ambace ka. Wani gurin ma in tansurullaha yansurkum, in kun taimake shi, shi fa yanda kai wa Allah haka zai ma, yanda kai haka zai ma. Eh, wa ana ma huwa idza zakarani fa in zakarani fi nafsi zakartu fi nafsi. In iya shi da shi ya ambace ni, ni ma sai in masa ni da shi, daga ni sai shi din. Wa in zakarani fi mala'in, in a cikin jama'a ya zo ya ambace ni, zakartu fi mala'in khairun minhu, sai in tattara jama'a da ta fitasa. Wato wayan kai Allah a fili sai shikenan, tunda ka fito fili ka ce Allah, baka jin tsoron ko shi ma zai tattaro mala'iku ce wane in ce la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kun ga a cikin ku ko? To Allah sai ya tattara mu mala'iku yanzu, yana ku ce amin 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 amin. Qur'ani ne. In ba da Qur'ani ba yanzu nan sai ga mutum yana waige waige, ya ce hadisin ma ai an biyo ta guri kaza, ai akwai suwana a ciki. A'a, shi Qur'ani akwai suwana a ciki ba kowa. Fadhkuruni azkurkum fashkuru li wala takfurun ko fi nafsi. Wa in zakarani fi mala'in zakartu fi mala'in khairin minhu. Rahu Tabarani bi isnadin hasanin. Tabarani ya rawaita hadisin da sanadi ke kyawun marfu'an. Qala, ya ce qala Allahu azza wa jalla, Allah madaukakin sarki ya faɗa, la yadhkuruni al-abdu fi nafsihi, ba wani bawa da yake ambato na cikin ransa, illa zakartu fi mala'in min al-mala'ika, sai na ambace shi ma a cikin taron mala'iku. Wala yadhkuruni fi mala'in, bawa na ba zai ambace ni cikin tawaga ba, illa zakartu fi rafiqil a'la, sai na tara gaggan mala'iku in ce wane ne dan wani, ku gane shi, ku san shi. Wannan hadisi takarijin sa ya gabata tun a shafi na 56, tun a shafi na 56. Wa kharajal Imam Ahmad, wannan fa muna cikin littafin Shehu Ibrahim yanzu na Kashiful Ilbasi kenan. Wato Kashiful Ilbasi cikin Ruhul Adab kenan. Kashiful Ilbasi ta cikin Ruhul Adab, haka zaka ɗau waɗannan warƙoƙi. Kashiful Ilbasi ta cikin Ruhul Adab, amma an tashi rubuta a cikin Ruhul Adab din saboda kada rubutun ya tsawo. Amma dai Kashiful Ilbasi ne muke tabawa ta cikin Ruhul Adab. Wasu warƙoƙi ne wanda yana da kyau mu tattauna su saboda magana suke akan zikiri da karatun Alƙur'ani. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Wa kharaj al-Imam Ahmad wa ruwatuhu siqatu. Imam Ahmad ya fitar da hadisi, kuma marawaitan hadisin amintattu ne. An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, daga Abu Sa'id al-Khudri Allah ya kare yadda gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, manzan Allah ya ce, nan ce fa madogara, manzan Allah ya ce, manzan Allah ya ce. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ma min qaumin, ba wasu mutane, ma'ana ana nufin duk wasu jama'a, duk mutanen da ijtama'u suka haɗu, yadhkuruna Allah, suna ambatan Allah, suka haɗu suna ambatan Allah azza wa jalla, la yuriduna bi zalika illa wajahu, ba abin da suke nema, ba dan a ba su kuɗi ba, ba dan su birga, ba dan kuma a dan Allah. To in dai mutane sun yi haka, illa na dahum munadin, sai mai kira ya kira su, mai hele ya kira su, mala'ika ne, minas sama'i, daga sama. Abinda za a gaya musu in sun yi zikirin Allah, in dai sun haɗu sun yi zikirin Allah dan Allah. Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah,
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 Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
To ai dan kada mu dinga karanta labarin.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Gara ai aikin. To manzon Allah ya ce in dai mutane suka da suka yi zikirin Allah dan Allah, to mai kira zai kira su daga sama. Yanzu fa an kira mu, za a ce an qumu magafuran lakum. Yanzu dai ba wanda zai tashi daga nan sai an masa gafara.
Alhamdulillah.
Ba wanda zai tashi daga nan sai an masa gafara. Kai ma kana saurare na kai.
Alhamdulillah.
Eh.
La ilaha illallah.
Magafuran lakum wa buddila sayyi'atukum hasanatin. Duk barnar da kuka yi ta aikin barna daga yau an juya ta ta koma kyawawa.
La ilaha illallah.
Daga nan an juya ta ta koma kyawawa. Wannan hadisi a kharajahu al-Imam Ahmad fi musnadihi. Imam Ahmad ya fitar da hadisin nan daga cikin musnadinsa, yake cewa haddathana Muhammad bin Bakar ana Maimun al-Mura'i haddathana Maimun bin Sayyah an Anas bin Malik, daga sayyidina Anas ɗin nan namu.
Na'am.
Anas dan Maliku namu.
Allah ta'ala.
Eh, ka gane yayi. Yawa, Anas dan Maliku namu.
Allah ta'ala.
Yawa, radiyallahu anhu an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, daga manzon Allah. Kala ya ce ma min qaumin ijtama'u yadhkuruna Allah, ba wasu mutane, shine ya kawo daƙiƙin maganar. Shi Shehu Ibrahim ya kashi a cikin Kashiful Ilbas, masu duba littafin sai suka fito da hadisan inda Shehu yake magana. Shi ba Shehu ba shi da kayan kansa, na annabi ne duk kayansa.
Na'am. La ilaha illallah.
Shi yasa da ka bi shi ka samu manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, Shehu ma Tijani yana cewa ni na tabbatar bunku bin manzon Allah ne. Haka yake yi. Eh, da yake cewa ramoni wa shaubi wa sabbu wa zandaku bi tazwirin inni ilayka baqiru bi ghairi zunubin ghairi anni uhibbukum wa asarkum qafin wa mali ghairu. Tafarkin ku nake bi, bani da wani wannan, wa qafawilakum qafawil liqaha uhibbuhu. Ni ko na tabbatar bun da nake muku wallahi bin manzan Allah ne, saboda annabi kuka gaya mun. Shi Shehu Tijani bin Usman yake shaki Shehu Ibrahim. To ashe ku tunda bin su bin manzan Allah ne, kin su kana ta zagin su, kana ta zagin su, za a yi ma sama sama ka tafi can din, dan a tabbatar maka da cewa bin su gurin annabi za su kai ka, kin su kin annabi zai kai ka. Kuma gashi mun gani mu a raye, mun ga haka a raye, mun gani.
Ƙwarai da gaske.
Da su ake zagi, ake karyatawa, karyata su, a zage su. To yanzu abin ya tafi gurin sabon annabi, daga nan kuma ya tafi gurin annabi. Allah ya kare mu. Wa kafawilakum kafawil litaha wa hiqu ala za min al a'da'i bana nakiru. Shehu Tijani bin Usman ya ce wai akan haka ne makiya suke nuna min kiyayya, to su tai malam mu ma na Shehu Ibrahim ne, malam mu na Shehu Tijani ne, malam mu na manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
In kana kiyayya akan wannan kakka daina.
Shikenan.
In dai akan wannan kake kiyayya, dan Allah kakka daina. Bari mu kira ɗaya ɓangaren, malam mu na Shehu Ibrahim ne, malam mu na Shehu Tijani ne, malam mu na manzan Allah ne. In dai kana son mu akan haka to kakka daina, ka ci gaba da soyayya akan haka.
Kawai.
Mai son mu ya ci son mu akan haka, mai kin mu ya ci gaba da kin mu akan haka, ba daina zami ba.
Zuba mu gani.
Yawa, an gane ko? Yawa, to ka ji dai hadisin manzo Allah ne.
Sallallahu alaihi
Warawahu Abu Ya'ala wal Bazzar wa Tabarani. Kuma wannan hadisi Abu Ya'ala ya rawaice shi, Imam al-Bazzar ya rawaice shi, Imam Tabarani ya rawaice shi. Warawahu al-Baihaqi, kaji fa ƙari.
Na'am.
Imam al-Baihaqi ya rawaice hadisin nan fa da muka gama cewa in kun yi zikiri an gafarta muku.
Alhamdulillah.
Baihaqi ya rawaita min hadisi Abdullahi bin Mughaffal, daga hadisin nan na Abdullahi dan Mughaffal. Kai, warawahu Tabarani an Sahal bin Hanzala. Tabarani ya rawaici fa hadisin nan ka sani daga Sahalu dan Hanzala. Kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Jama'a sai gobe.
Allah Sallallahu alaihi wasallam.
Lokaci ya cin mana wallahi. Sai gobe.
Allah ƙara lafiya.
Haka za a tsaya. Lokacin ne ya riga yayi.
Alhamdulillah.
Ya haka za mu tsaya, za mu tashi akan wato majalasa qaumun majalisan yazkuruna Allah azza wa jalla. Daga nan kuma Shehu Ibrahim a cikin wannan littafi na Kashiful Ilbasi zai shigar da mu cikin kuma Qur'anin, tunda dama tadabburul Qur'ani muke ciki.
Na'am.
Eh, an gane ko?
Na'am.
Mu hakura a haka mu tsaya. Mai sauraron mu daga duk inda kake mune maka godiya, ka nashara kai ma za ka samu ladan nasharawa, amma in baka nashara ba, ba abin da zai zame ka na matsala.
Gaskiya ne. Yawwa.
Ai maganin makaryata kawai su yi ƙarya su ce wai baka tura ba matsala za ta same ka, ƙarya suke yi.
Na'am.
Ita ma akan magana nan jiya wani mutum ya min magana ce malam mun gode, mun gode, abin nan yana tayar mana da hankali, wai kawai ka ga abu a ce wai in baka tura ba wai matsala za ta same ka.
Wallahi.
Na ce malam ƙarya suke yi.
Gaskiya.
Yawa, ƙarya suke, annabi rahama ce. Lambar waya 070 36 23 27 21. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين آمين.